Wannan zan yi mana bayani ne akan abin da ya shafi trend line a wannan darasi namu na biyar insha Allahu ta'ala. So menene trend line? Menene kuma ya ake ɗauko shi kansa abin da ake ce ma trend line? Wato ita kasuwa muna da shi kala kala kamar yadda na gaya mana. Akwai structure na kasuwa kashi uku. Na farko muna da up trend, muna da kuma down trend, muna da kuma ranging ko mu ce consolidation. So bari mu duba pair mai kyau wanda take mana trend a market. Muka samu sai muyi bayani akan shi menene trend line ɗin insha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuke gani a wannan pair ɗin, in ba mu samu ba za mu duba previous market ko. Yauwa, kamar nan yanzu kun kalli nan gurin ranging yake yi. So amma bari mana bayanin trend ko. Muna da na farko up trend, muna da higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ko higher high. Wannan kuma higher low haka, higher low, higher low, nan sama higher high ko nan ma higher high. Ina fata kun fahimta. So yanzu misali a nan gurin me abin da kuka gane ko in ce menene abin da muka fahimta akan wannan trend ɗin? Abu na farko, kun ga yanzu kasuwan yana tashi sama ne. To tun da kasuwan sama yake tashi, akwai abin da ake ce ma trend line. Za ka ɗauki trend line ɗinka haka sai ka zana ina da ina ne kasuwan. Kun ga ya zo nan ya tashi, ya zo nan ya tashi, ya zo nan ya tashi. To tun da ka fahimci haka, akwai abin da in ka ɗauko trend line sai ka zana guraren da in kasuwan ya zo yake tashi haka. Kun gani? Sai ka zana ƙasan shi. Sannan in ya zo sama kuma ina ne in ya zo yake dawowa? Nan in ya zo yana dawowa, nan ma in ya zo yana dawowa, nan ma in ya zo yana dawowa. Dan haka shi ma sai ka me? Sai ka zana shi haka. Kun gani? Babu inda ya wuce wani. Ina fata kun fahimta. Babu wani waje da ya wuce wani guri. Kun ga yanzu nan. Kun ga yanzu nan in ya zo kasuwan dawowa yake. In kasuwan ya zo nan tashi yake, in ya zo nan tashi yake, in ya zo nan tashi yake. Idan ya zo nan fa sai ya sauko, in ya zo nan sai ya sauko. To tun da ka fahimci haka sai ka fara lissafi. Nan kana da ɗaya, nan kana da biyu, nan kana da ɗaya, nan kana da biyu. To lokacin da kasuwan ya tashi haka yana zuwa nan na uku, yana zuwa daidai jikin nan gurin, za ka danna mene? Za ka danna down trend. Ina fata kun fahimce ni. Yana zuwa wannan wajen za ka danna down trend. Allah ya sa kun gane. Haka zalika yana zuwa nan guri na uku ɗin, daidai nan gurin yana zuwa shi ma za ka danna mene? Za ka danna up. To wannan haka ake gane trend kuma haka ake zanen up trend da na down trend. To ya ake zana kuma ya ake zanen, bari mu gani, ya ake zanen me yake da suna na down trend? Tun da mun yi na up trend, to ina so muyi bayani ne akan na down trend. Ita na down trend haka ake yin sa. Haka ake yin na down trend. Shi kuma yana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Shi kuma haka yake sauka. Ina fata kun fahimta. To za ka yi haka. Shi ma za ka zana wayannan zone ɗin. Lokacin da kasuwan ka ya zo nan za ka danna up. Lokacin da kasuwan ka ya zo nan za ka danna up. Lokacin da kasuwan ka ya zo nan shi ma ka danna up. To in kuma kasuwan ka ya zo nan fa, kun ga yanzu na ga trade ne na sha na samu $97. Na muku bayanin nan na kalli wani setup mai kyau to sai sa na yi trade amma ba trade ɗin ne damuwar mu ba. So mun yi na up trend. Me kuma na down trend? Na down trend shine mene? Bayanin da na mana ɗaya higher high, higher low. Kun gani? Lower low, lower high, lower low, lower high, Lower low ko? To za ka duba wasu zone ne kasuwan yake zuwa. In kasuwan ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan, bari in canza colour. Haka zalika in ya zo nan tashi yake, in ya zo nan ma tashi yake, in ya zo nan tashi yake. To don haka za ka zana haka. Kun gani? Haka ake zana. Ka gani? To wannan shine na downtrend kenan, kasuwa yana sauka ƙasa. To za ka zana haka. Trend ɗinka ya zama na in ka zana layin ka duk inda touches, kun gani? Nan duka. Nan ma haka, nan ma haka, nan ma haka. So akwai kuma me? Akwai abin da ake ce ma ranging. Shi kuma haka yake. Haka yake. A gu ɗaya yake. Kun fahimta? Za ka ga baya sama baya ƙasa a guri ɗaya. Shi kuma za ka zana haka horizontal line. Nan ma ka zana mene? Horizontal line. In dai kasuwan ka ya zo nan bai fasa ba, ya zo nan bai fasa ba, ya zo nan bai fasa ba, za ka danna down. Ya zo nan bai fasa ba, za ka danna down. In ya zo nan bai fasa ba, shi ma ka danna down. Haka zalika in nan ya zo ba bai fasa ba, za ka danna up. In nan ya zo bai fasa ba, za ka danna up. Za ku ji ina ce in bai fasa ba. Menene yake fasawa, menene bai fasa ba? Misali, mun samu ranging haka. Kun ga na zana nan, nan ma na zana. To da ya tashi sai ya zo sai ya fasa haka, sai ya wuce wa'innan zone ɗin, ya wuce wa'innan zone ɗin haka. Kun gane? To da ya wuce wannan zone ɗin, kun ga ai gashi yanzu ya fasa. To don haka baka da dannawa, za ka jira kasuwan sai ya dawo nan. Kun gani? Sai ya dawo saitin wannan wajen. Yana dawowa saitin wannan wajen, menene za ka yi? In har shi ma bai shigo ciki haka ba. So don haka a daidai wannan zone ɗin, a daidai nan in dai a layin kan ya tsaya haka, to za ka danna up trend haka da a ci gaba da tafiya. So bari mu duba a cikin kasuwa. Yanzu nan muna da me a idonku? Yanzu muka yi karatu, me wannan gurin? Ɗan nan gurin. A idonku nan menene shi? Kun ga nan ana ranging ne. Kun gani? Ana ranging. Don haka me abin da za ka yi? Nan muna da touch, nan muna da touch, nan ma haka, nan ma haka. So tun da muna da touches a wannan wajen, me za ka yi? Sai ka ɗauko horizontal line ɗinka. Ka ɗauko horizontal line ɗinka sai mu zana haka. Nan ma sai mu zana. Kun ga kasuwan da ya shigo nan sai ya tashi. An samu ja. Ka ga in ka danna down, nan ma da aka zo in ka danna up ya koma ya sake dawowa, amma da ya tashi nan fa sai ya fasa. Kun gani? To da ya fasa me ya faru? An samu ja, sai ya zo daidai jikin wannan zone ɗin. Ya zo jikin zone ɗin nan. Kun gan shi? Da ya zo ya tsaya a daidai nan gurin, me za ka danna? Za ka danna up trend. Gashi an samu green candle. Don haka dole ya baka riba. Ina fata kun gane. Kun ga wannan na ranging ne, gashi yanzu mun samu abin da muke so. Clearly gashi in ka zana nan, ka zana nan, nan gashi haka, gashi abin da yake yi gashi. Ya zo ya breaking sai ya zo ya taɓa haka sai ya ci gaba da tashi. Ina fata kun fahimce ni yadda ake. Kun ga yanzu wannan mun samu na menene? Mun samu na ranging. Allah ya sa kun fahimci na ranging. Bari mu duba na up trend. Bari mu je baya mu ga ko za mu samu na up ko down. So nan za mu iya ɗaukan shi as yauwa. Bana so na muku da system ne saboda ina da yaƙinin in na yi da system wasu ba za su fahimta ba, za su zaci lalle lalle sai da system ake yi. While kuma ba dole sai da system ba. So bari na ga wani waje da zan iya muku bayani. Kun ga yanzu nan a wannan zone ɗin a idonka me ake a nan? Kun ga a idonmu ana yin downtrend. Kun gani? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So tunda ana lower low, lower high, to me abin da za ka yi? Sai ka ɗauko trend line ɗinka daga nan sai ka zana, sai ka zana shi haka. Wannan bai tafi ba. Haka. Kun gani? Sai ka ɗauko nan ma Haka da aka zana. Kun ga da kasuwan ya zo daidai nan, za ka danna down. In ya zo nan za ka danna up. In ya zo daidai nan za ka danna. Da ya zo daidai nan fa shi ma za ka danna down, gashi ka riga ka ci. Nan kuma sai aka ɗan yi ranging. To amma da aka zo nan fa an fasa. Kasuwan da shike ya wuce a nan gurin sai a hankali. So Allah dai ya sa kuna fahimta yadda ake ɗauko trend line. Bari in duba wata pair in gani. Bari in duba wata pair. Ina so in samu wata pair ne mai kyau. Kun ga kasuwan da ke dare ga kuma a yau Lahadi, to dole kasuwan sai a hankali. Kun ga nan ma lower low, lower high, amma ga yadda ake ɗauko trend line nan. Za ka taɓa nan, nan. Gashi nan za ka taɓa wannan gurin dot dot guda ukun nan. In ka taɓa shi zai nuno maka haka, sai ka taɓa wannan wajen pencil ɗin gashin nan. Idan ka taɓa wajen pencil ɗin nan haka, to ga sun nan, sai ka zaɓi trend line ko horizontal line gashin nan. Kun ga ana zaɓan wannan horizontal line kuma ana zaɓan ga trend line ɗin da nake muku magana nan. Kun gan su? So bari in taɓa su. Na ɗauki na ƙasan wannan trend line shi zan fara taɓawa. Gashin nan kun gan sa? Ga trend line nan. So ya riga ya ɓuya ma. San me ya faru da market ɗin nan na hauka. Na taɓa shi amma bai ɗauku mun ba. So in ka taɓa za ka ga ya fito maka. Bari mu ga horizontal line. Shi ma bai fito mun ba. Da shike na ciccire ne a wannan account ɗin. So amma bari in je, what's it? Bari in je TradingView. Sai in nuna muku analysis a TradingView. Ku kalli yadda abin yake kuma na san za ku fahimta in sha Allahu ta'ala. Bidiyon ne ban cika so yana tsayi ba. So amma dole zan muku shi yadda za ku fahimta gwari gwari. So kun kalli yanzu nan, kasuwa ne na forex da na yi gashi, yadda na yi amfani da shi last week. Ga abin da ta bani wannan ko nawa na shiga da shi ta ninku mun so bakwai. Gashi ya ninku mun so bakwai. So ko nawa na shiga da shi so bakwai ya ninku mun, bari in ga na sake komawa again. Oh, nan ma so bakwai ya ninku mun. So ba dai wai ina nuna muku a'a, za muyi bayani ne ku fahimta. Kun ga yanzu a nan, yauwa ga trend nan. Ga trend nan. Kun ga wannan clearly ana up trend ne. Kun ga daga nan kasuwan da ya tashi. Dan zana da kasuwa ya tashi ya sauko, ya tashi ya sauko, ya tashi ya sauko, ya tashi nan fake breakout ne, ya ɗan tashi sai aka zo aka yi breaking. So menene nake so ku fahimta a wannan zone ɗin? Abin da nake so ku fahimta a wannan zone ɗin shine, kun kalli nan muna da touch guda, nan muna da starting touch, ga nan muna da na biyu, ga nan ma da touch, nan ma da touch. So shine na ɗauki layi na, za ku ga trend line ɗin gashi yadda na zana shi. Kun gani? Na zana mene? Na zana jikin gurin. Kun gani yadda na ɗauki layi na? Da na ɗauki layi na me nayi? Sai na zana jikin wurin. Kasuwan in ya zo nan wurin da a tashi da ni. In ya dawo haka zan sake tafiya a tashi da ni. In ya dawo nan fa zan sake tafiya a tashi da ni. To da ya zo nan kuma fasawa yayi. To tunda da ya zo nan ya fasa. Kun gani? Da ya zo nan fasawa yayi. Kun gani? To tunda ya fasa ai layi na gashin nan ban cire shi ba a yadda ainihin layi na yake. To don haka zan jira mene? Zan jira retest lokacin da kasuwan ya dawo nan zone ɗin. Kun gani? Daidai jikin layi na. To a daidai wurin kuma zan nemi me? Zan nemi short a sauko da ni ƙasa. Wanda kuma haka aka yi.
Daga wurin kun ga yadda kasuwan ya sauko. Kun gani daga daidai wajen yadda kasuwan ya ci gaba da sauka da sauransu. To wannan shine trend line gashin nan. Kun gansa? Wannan shine trend line gashi. Ni ne na saka shi a jiki, na yi analysis ina a kai. Ina fata kun fahimta. So wannan kenan. Yau ga wani yanda na yi wani bayani ɗazu ma. Yadda na ma wani bayani, bari mu ci gaba. Wannan na uptrend ne. Kun gani kasuwa yana uptrend. Haka shine uptrend. Kun ga da kasuwa ya tashi ya dawo, in ya tashi ya dawo, in ya tashi ya dawo. Nan kana da zone, nan ma kana da zone, nan kana da zone, nan ma haka. Ga nan, ga nan, ga nan. To tun da kana da zone, me za ka jira? Sai ka zana layinka a daidai jikin zone ɗinka haka, haka. Shi kenan in kasuwanka yanzu yanda ya zo nan in bai fasa ba zan sake dawowa down. In kuma ya fasa fa zan jira ne ya dawo saitin layi na daidai nan sai in nemi up haka da a ci gaba. So wannan shine misali na uptrend. So bari mu ga meye misali shi kuma na downtrend. Wannan su ne ake yi. A bayani na downtrend shi kuma yana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Haka in ka ga kasuwa yana maka haka. In ka ga kasuwa baya ma haka to ka haƙura. Ka gane? Sai ka ɗauko trend line ɗinka haka sai ka zo daga nan sai ka zana shi haka. Ka gani? Sai ka ɗauko wani ina ne kuma a ƙasa yake zuwa shi ma yake dawowa gashi. Kun gani? Da Allah kun fahimta? Kun kalli duka wurin da kasuwan yake zuwa. Yanzu na cire, na riga na san ina zan siya, na san ina ne ba zan siya ba. Na farko ina da touch a nan, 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 ina da touch a nan. To sai na zana layi na haka a daidai gurin da kasuwan suke. Ka kalli da kasuwan ya zo haka, yana zuwa nan me yayi? Sai ya tashi. Da ya zo nan fa sai ya sauko. Da ya zo nan sai ya tashi. Da ya zo nan sai ya sauko. Da ya zo nan sai ya tashi. Da ya zo nan in ya sauko mun haka, ya tsaya a haka yana ƙarewa zan danna me? Zan nemi uptrend. Ina fata kun fahimta. In kuma daga nan na samu ya fasa mun fa, me abin da za ka yi? Za ka jira kasuwan ya koma sama haka sai ya ƙare maka a daidai jikin nan. Yana zuwa nan za ka nemi down. Wannan shine bayani shi ma na downtrend in sha Allahu. Sai kuma me muka ce akwai ranging. Akwai ranging. Shi kuma ranging haka yake a waje ɗaya. Shine wanda ɗazu mun ma nuna shi. Za ka ga baya tashi sama, baya fin wani, baya fin wani. Haka da kana ganin ranging. Haka yake. To in ka ga kasuwa a irin haka shi kuma ya za ka yi? Sorry. In ka ga kasuwa a haka ya za ka yi? Za ka je ka ɗauko haka. Ko za ka ɗauko ka zana shi haka. Na so a ce da kasuwan sun mana kyau da trading zan yi da shi sosai a cikin Quotex. To amma ina da yaƙinin an fahimta. Kun gani? Wannan shine yadda za ka yi zanen ka. To zanen ne bai fita mun shi yadda na so ba amma dai na san za ku fahimta. Za ka ga trend haka, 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 haka. Ko sai ka zana sama, ka zana ƙasa. Duk inda ya zo maka jikin wurin da ka nemi down. In ya zo jikin nan za ka nemi up. In ya zo jikin nan za ka nemi down. Haka ake yi. To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muke tattaunawa a kai. Wanda na gaya mana shi market ɗin akwai structure kala uku ne. Na farko muna da uptrend haka. Akwai kuma me? Downtrend. Akwai kuma consolidation. Kun gane? Consolidation ko ranging. Ana kiransa, wasu suna ce masa ranging.
To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna. Inda market ɗin ya bamu dama, na so a ce muyi bayani ne a cikin shi kansa broker namu na Quotex. To amma yau Lahadi gashi kuma cikin dare na ga kasuwan sai a hankali. So na so da mun yi trade, though dai na ga opportunity guda ɗaya har na samu $94 a idon kuke gani. So wannan insha Allahu za mu ci gaba da nuna muku su a hankali kuma kowa zai ci gaba da fahimta. Sannan idan bidiyon nan kuna jin daɗinsa, kuna ƙaruwa da shi sosai, yana da kyau kuna tambayoyi a cikin, kuna yawan tambayoyi ko kuma da abin da ya shige muku duhu sai na ƙara muku bidiyo a kansa insha Allah.